الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin kowa da komai, muna addu'a ga magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna, mu'assisi na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, Allah ya kai rahama kaburburan su ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran dukkan masu taimaka masa a matakai na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran dukkan rassa da ɗaiɗaikunmu. Allah ya karɓa mana ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To kamar yadda kuka nema na cewa a samu wani lokaci ɗan kaɗan a riƙa yin darasi na ƙawa'idul lughal arabiyya, ƙa'idoji na harshen larabci, wanda mun san kowane harshe a duniya yana da ƙa'ida yadda masu harshen suka faɗa kuma suke faɗa kuma suke so a faɗa. Kullum mai abu shi ya fi sanin kayansa. To da yake alhamdulillahi addininmu na musulunci ne, littafin alƙur'ani ne, kuma ƙur'ani larabci ne. Saboda haka mu koyi harshen ƙur'ani abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, don muna da buƙatar sanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake umartar mu da shi don mu aikata. Muna buƙatar sanin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hane mu don mu hannu. To sanin abin da ƙur'ani yake faɗa sai an san yadda ƙa'idojin masu harshen suka faɗa. Kamar yadda na faɗa, kowane harshe yana da ƙa'idarsa. Idan kana magana da harshenka haka saliƙatan ake cewa, ma'ana haka ka ji agun uwa da uba, haka ka ji agun uwa da uba, amma baka iya karatun wannan harshen ba ko kaɗan. Misali, muka ɗauki misalin harshen Hausa, duk wanda yake magana da Hausa ya iya sanin a ba ca da? Ba duka ba, kaɗan ne. In ka ji ƙauyukan nan masu Hausa da inda Hausa ba za su yi maka magana kuma ba za su yi kuskure ba a bakinsu, amma ba su san a ba ca da ba. To haka ake faɗan kowane harshe daidai ga masu shi, bayan ko ba su iya ma ƙa'idojin ba. Mun yi karatu da balaraben Falasɗin, ajinmu ɗaya har muka gama. A duniyan nan abin da ya wasa kuma yake shan wahalarsa shine ilimin nahau. Kuma balarabe uwa da uba balaraben Falasɗin ne. Akwai kuma balaraben Sudan, shi kuma shi ma yana da tasa matsalar, duk kuma a harshen larabcin ne. Shi yasa Hausawa suke faɗuwa a darasin Hausa, irinsa ne. Saboda me? Saboda suna faɗa da baki daidai, amma an ce rubuto sai ya kasa baiwa kowane rubutu haƙinsa. Jama'a mun gane wannan? To saboda haka yadda kuka nema mu ɗan samu ɗan lokaci kaɗan mu riƙa yi kaɗan-kaɗan ba laifi, saboda mu san wani abu ɗan abin da Allah ya sa muka sani, mu ga da yardar Allah zai amfane mu. Shi ƙur'ani balarabe ne, Da larabci aka saukar da shi. Hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ma balarabe ne, to hadisansa ma da larabci aka yi su. Saboda haka wanda duk yake so ya fahimci shari'a da kyau haƙiƙaninta, sai ya koyi harshen. Don kullum tarjama ba ta ba da haƙiƙa. Translation ba haƙiƙa ba ne, musamman ɓangaren addini. Shi yasa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahimahullah da ya zo maganar zai tarjama Ƙur'ani na farko a duniya zuwa harshen Hausa, sai ya ce tarjamar ma'anoni, ba tarjamar Ƙur'ani ba. Ku duba bayan littafin, ba tarjamar Ƙur'ani ba, don abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne kalmar abin da za a faɗa da larabci ya ɗauki ma'anar yadda Allah ya faɗe ta. Ba wani harshe da za ka kwatanta shi ya baka wannan, wallahi babu shi. Tunda harshe ne mai yalwar gaske. To amma in aka ce bari a faɗa maka ma'anonin, la'alla ka amfana. To shi yasa duk tafsirai na magabatan nan duka waɗanda ma ba larabawan ba, sai da suka zama larabawan dole suka rubuta tafsiran da larabci. A cikin mutane da ake ba da misali da su a kan harshe na larabci, Sibawaihi yana kan gaba ilimin nahawu. Ana cewa ba a yi ba kuma ba za a yi ba, kamar yadda ma'anan take nunawa. Gaba kuma sai Allah a ka'ida. Ba a rubuta ba, ba za a rubuta ba. Za mu gani a takardar akwai wanda ya faɗi haka. Littafi na nahawu kamar alkitabu, littafin Sibawaihi sunansa alkitabu. Wa qala Sibawaihi fil kitabi. To aka ce alkitabu, to kaman kololuwa ne a shari'a. In aka ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kaza Qur'ani, akwai neman hadisi? Ko kuma walillahi al-mathalul a'la, mu ce kamar littafan hadisai ingantattu sahihan nan guda shida, wasu ƙara ya zama bakwai. Idan ka ce a cikin littafan ingantattu na hadisi guda shida, Imamul Bukhari ya ce kaza. Mun ga in gani jama'a? To haka a nahawu in ka ce Sibawaihi ya ce kaza. To amma albishirinmu gaba ɗaya, Sibawaihi ba balarabe ba ne. Sibawaihi ba balarabe ba ne. Wannan don kar ya tsorata wasu, wani ya riga ya yi wa kansa baki tun daga farko, ya ce shi kan ba zai iya ba. Kar ka yadda kai wa kanka baki. Kuma ilimin ma da ya fi nema, da ya fara nema, wallahi ba ilimin nahawu ba ne. Yana neman ilimin hadisi ne a malaminsa Hamad. Hamad sunan malaminsa kenan. Sibawaihi malaminsa waye? Hamad. Wata rana, kamar yadda kuka san hanyar koyarwa ta magabata, za a yi maka shifta ka rubuta imla'i, dictation. Kana rubutawa a yi maka sharhi. Sibawaihi yana ɗaukan ilimin hadisi a gun malaminsa Hamad, sai a cikin abin da suke faɗa sai ya ce falamma sa'idan nabiyu sallallahu alaihi wasallam as-safa. Ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau safa, Safa da Marwa, Safa haka take. Safa. Da Siba da ya ce, da shi malamin sa Hammad ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Safa, da shi Sibawaihi ya zo rubutawa sai ya rubuta, kuma bambancin su ba ɗaya ko kusa, kamar sama da ƙasa tsakanin Safa da Safa a fassara, bambancin su kamar sama da ƙasa. To a nan sai Hamad ya duba abin da Sibawaihi ya rubuta, la'alla dama kamar yana kokwanton sa a wannan wurin, ya ce ya Sibawaihi, laƙad lahanta, laƙad lahanta, subhanallah, ka yi lahani, ka rubuta Safa da hamza a ƙarshe. Sibawaihi da yake su suna da damuwa in sun yi kurakurai saboda suna so su gyara. Mu ne ko ka yi kuskure ma goma sai an sake gyara maka ji mu haka. Eh? Me? Ya to tunda ba kowa ya gane ba suke sai kai shiru abinka. Kai din ma wai in an ce maka ma kuskure ne wani ya gane ai, tunda ya ce kuskure ne to ba za ka ji haushi ba. To su ba haka suke ba, haushi. Sai ya ce laƙadar lahanta. Sai ba ya ji haushi ya ce insha Allahu sa'atulubu ilman la tulhinuni fihi. Zan nemi ilimin da ba za ka sake cewa na yi lahani ba. Zan nemi ilimin da ba za ka sake cewa na yi lahani ba. Wannan ilimi ne zai sa ya gane imla'i da kyau in an faɗa ya rubuta daidai? Ilimin nahawu da tasrif. Ilimin nahawu da tasrif aka ce daga nan Sibawaihi ya buɗe babin neman ilimin nahawu. To kaji hanyar da ya shiga nahawu kenan. Saboda haka kowa ma in Allah ya taimake zai iya zama Sibawaihi. Ko ga Na'ibi Suwaid a Kano, Dr. Na'ibi Suwaid rahimahullahu ta'ala, farfesa ne ko? Farfesa, kafin ya rasu ya zama farfesa. Larabawa daga Misira suke zuwa su ce ina yake, ina yake. Kuma an ce ni ban san shi fuska da fuska ba, amma dai an ce walil me yake cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan ka gan shi ba za ka ce yayi kama da abin ba, ba za ka ce yayi kama. Saboda haka ta wani alaramma ne bakinsa ba daɗi in ya faɗa bakinsa iya gura-gura ɗin nan, alaramma ne kuma gangaren, in yana karatu yara suna dariya. Sai ce mu faɗa a yi dariya, idan muka ɗaura kuwa uban yaro ba zai iya kuncewa ba. Wato yana nufin in ya rubuta to ka bar shi, amma in ya faɗa a baki sai a yi dariya saboda bakinsa akwai gura-gura. To kaga wannan mutumin da ya shahara ɗin nan ai a Kano yake, a Kano Allah ya yi shi. Aka ce Laraba suna zuwa su ce ina yake. An ce wata ran an taɓa zuwa ana neman sa, sai ana tambayansa ina yake, ina waye ne Na'ibi Suwaid. Bai yi kama da abin ba, aka sai ce meye ne, ce a shi dai Na'ibi Suwaid yake so. Suka faɗi abin da kake buƙata, ya ce a shi sai an kai shi gunsa. A sai shi ne. Sai daga baya wani ce wani ya ɗarɗa masa ya ce kai shi ne fa kake magana. To saboda haka kar mu karaya. Wannan takarda da muka rubuta da sunan Allah kaman shimfiɗa ce na me muke so mu karanta. Shine ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, al-muhadaratul ula fi ahammiyati ilmin nahwi. Kaga wannan akwai buƙatar duk abin da kake bukatan faɗansa daidai, idan akwai bukatan yin wasali tun yanzu Kana da fensil a hannunka. Dalilin fensil ba bairo ba, dalilin fensil shine ta yiwu da kai da'ufa ɗalibu wal matlub, da kai da malamin duk kun yi kuskure. In fensil ne za a iya gyarawa da kyau, amma ka caɓa biro a ciki to ka samu matsala. Kun ji ko ba ku ji ba? Al-muhadaratul ula fi ahammiyati ilmin nahwi wa shay'in min tarihi insha'i ba'd madarisihi, wa shay'in min tarihi insha'i ba'd madarisihi. Muhadara ta farko akan muhimmancin ilimin nahawu da wani abu na tarihin ƙirƙirar makarantunsa. Akwai makarantun nahawu a duniya da ake karantawa a tarihance. Kamar yadda muka sani, akwai makarantun fikihu, su ne mazahib. Akwai makarantun ƙur'ani, shine ƙira'at. Kowane ilimi da makarantunsa. To nahawu yana da makarantunsa. Wa shay'in min tarihi ulama'ihil qudama, kuma za mu karanta wani abu na tarihin malamansa na da, malaman nahawu na da. Wal farqi bainahu wa bain tasrifi hasba qawli ulama'ihima, da kuma bambanci tsakanin tasrifi da nahawi gwargwadon yadda malaman su suka faɗa, malaman tasrifi da nahawu. Mun gane? Wannan shine abin da yake farko-farko. To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa sallim. Wa ajma'in, anaku ko? Ajma'in. Ilmun nahwi, ilmun nahwi, ahammiyatu ilmin nahwi, muhimmancin ilimin nahawu. Me yasa, me dalili za mu karanta ilimin nahawu? Kun san akwai littattafan nahawun Hausa ko? Ko ba ku sani ba? Eh? Eh? Ba na yi ba ATC? Eh, akwai rayayyen nahawun Hausa, akwai ka'idan Hausa, sunayen littafin ne. Eh, nahawun Hausa wanda za ka koyi yadda za a yi rubutu da yadda za a faɗa da yadda jam'i yake a kowane da dalilin su, duk irin na larabcin na aka kwaikwaya. Sai ya ce na farko, hibzul qur'anil karim min ayi khata'in. Dalilin da yasa muke koyon nahawu, abu na farko, kiyaye littafin Allah daga kowane irin kuskure. Ma'ana, ko baka haddace wuri ba, ko baka haddace wuri ba, mai karatu yana yi yana kaucewa da kuskure, kana iya cewa, musamman wasali, wasali yana iya cewa ba haka ba ne. Saboda haka kiyaye ƙur'ani shine abu na farko, don ƙur'ani shine littafin Allah wanda ake so a karanta, a fahimta, a yi aiki da shi bisa dacewa da sunna. Saboda haka kiyaye ƙur'ani da farko kenan. Tazharu ahammiyatu ilmin nahwi fi himayatil qur'anil karim. Muhimmancin ilimin nahawu yana bayyana ne wurin kiyaye ƙur'ani mai girma min al-khata'i wa tahrif, wurin kuskure da kuma jirkita shi ko kuma karkatar da shi. Lima yaqumu bihi min ziyadati wa fahmin lil ma'na alwarida bi shakl sahih, saboda abin da wato yake tsayuwa a kansa na me na fahimtar ma'anarsa da ta zo bi shakl sahih, shaklu wasali, gunda zai karɓi fataha in ka sa dhamma, gunda zai karɓi dhamma in ka sa kasra, za a samu matsala. من العلماء الذين ذكروا فضل هذا العلم مكي بن أبي طالب، مكي دان Abi Talib yana cikin malaman da suka yi bayani akan muhimmancin ilimin nahawu. Makiyu ya ce, inna ilman nahwi, lalle ilimin nahawu wasilatul raghibi, tsani ne na mai kwaɗayi fi ɗalabe ilmin Qur'an, mai neman ilimin Qur'ani, warraghibu ko warraghibi li fahmihi, da kuma mai kwaɗayin fahimtar Qur'ani, wa tajwidihi, da kuma kyautata karatunsa, liyakuna khaliyan min lahan, don ya zama ya kuɓuta daga lahani. Wa qala aidan bi ma'rifati haqa'iq al-i'rab tu'rafu aktharu al-ma'ani, da sanin haƙiƙan li'irabi. Irabi shine wani ya ce ai li'irabi kawai a riƙa ce masa yi wa kalmomi kirari, yi wa kalmomi. Ya ce ƙala Muhammad, ya ce ƙala fi madin mauni al-fatahi, ko ba haka ba? Muhammad ya ce fa'ilun marfu'un bi dammatin zahira, ya ce wannan ba kirari ba ne, mene? To shine li'irabi. Kowane abu in ka faɗe shi akwai ana so ka san matsayinsa. Akwai jimloli laha mahallun min al-i'rab, akwai jimloli la mahalla laha min al-i'rab. So ya ce da sanin li'irabi ne tu'rafu aktharul ma'ani, ake sanin mafi yawan ma'anoni. Fatazharu fawaidu, fa'idodi za su bayyana. Wa yufhamu khitabu, da su ake fahimtar magana. Wa tasihhu ma'rifatu haqiqatil murad, kuma sanin haƙiƙa na manufa tasihu take inganta. Wa ɗalama anna kitaballahi arabiyyun, musamman ma da yake littafin Allah balarabe ne, kama zakara ta'ala fi kitabihi inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, mu muka sanya shi ya zama abin karantawa da harshen larabci. Fa ulumul lugha, to ilimin lugha, ilimin mukanta, awwaluha an-nahwu. Ilimin lugha kasan guda 15 ko 14 ko? Lugha, Arabic language, tana da resa 10, ga su a nan 14 ko sha nawa ko 15, 14 ko? To wannan duka tana ƙarƙashin al-lughal arabiyya. In aka ce al-lugha al-arabiyya, za ka kasa ta za ka raba ta kashi-kashi, saboda a ƙarƙashin wannan za ka samu nahau, tasrifi, adabi, ishtiqaqat, ilmul qawafi, alqawafi wajen waƙa, qarabu shi'r, me yana littafin duka za ku gansu. Saboda haka duk suna ƙarƙashin me balaga ɗin. Akwai ma'ani, bayani, badi'a, duk a ƙarƙashin larabci. Saboda haka in aka ce wanne kos yake yi, aka ce harshen larabci, to ka sani ba na hau kawai yake yi ba, ba adabi kawai ba, ba balaga kawai ba, ba ilmul nahawi kawai ba, ba tasrifi kawai ba. To saboda haka yake ce maka awwaluha an-nahwu, gashi nan awwaluha an-nahwu, farkon su number 1 an-nahwu. To sai in ka san nahwu ma sauranka guda 10 nawa? Kaga ashe sanin nahawun ma ɗaya ne daga ciki, wasu kuma suka ce biyu ne. Don ka ce nahawu Za ka iya sa li'irabi da tasrifi, li'irabi, tasrifi, nahau. Mun gane jama'a? Awwaluha an-nahwu, wa ma dama ilmun nahwi yabhadhu fi fasadil kalami. Tunda ilimin nahwu yana bincike ne akan bacin magana, wa sihatihi, da kuma ingancin magana, fa huwa ajdarul ulumi, shi yafi kowane ilimi cancanta, wa haqqiha, kuma fi yafi wato zama wanda za a bashi haƙƙinsa, fi hifzi kitabillahi ta'ala, wurin haddace littafin Allah Maɗaukaki, wa musa'idun ala qira'atihi qira'atin salima, kuma mai taimako ne, musa'idun, ilimin nahwi musa'idun ala qira'atihi qira'atan salima, ilimi ne wanda zai taimaka wurin karanta Qur'ani karantawa kubutacciya, yafhamul ko yafhamul qari'u maqasidahu kullaha, mai karatu zai fahimci manufofi na Qur'ani dukansu dukansu, a nan ma'ana gwargwadon iyawarsa. Jama'a, mun gane wannan? To mu karasa. Inna qawa'idan nahwi tusa'iduhum fi tahlilin nusus alqur'aniyya. Sanin ilimin nahwu zai tusahimu, zai sa hannu, wato in aka ce sahama zai taimaka. A'a, ba Sahalu ba ne. Musahama kaman ka sa hannu a cikin al'amari. Musahimu daga samu ne, rabo. Me gudunmawa? A'a. Eh, ya sa hannu, ya sa gudunmawarsa, ya sa gudunmawarsa a cikin abu, shine sahama. Kaman sa share, sa share, wanda musahimun wanda duk suke membobi shine musahimun. Kowa ya shiga wannan, ya shiga wannan. Wato ilimin nahawu musahimun, mai taimakawa ne, ko in ka ce mu ce mu taimakawan kawai dai an fahimci abin da yake nufi ko? Fi tahalilin nususil qur'aniyya, wurin warware nasosin qur'ani, wa fahmiha, da fahimtar su, ala hay'atiha sahiha, yadda suke da ingancin su. Wa yu'khadhu hadha min al-mafhum Ibn Atiyya, za mu fahimci wannan a wurin abin da Ibn Atiyya ya faɗa, haifu yadhkuru, lokacin da yake ambaton cewa bi anna ilman nahwi, cewa ilimin nahwu, tahdid al-i'rab wa tahdid al-i'rab, da kuma iyakance li'irabi, huwa aslun fi ulum shari'a, shine asalin ilimin shari'a. Kaga wannan kalma tana da ƙarfi saboda girman abin, ya ce shine asalin ilimin shari'a. Fal jahlu bil harakati al-i'rabiyya fi nusus al-qur'aniyya, jahiltar wasula harakat wasula, jahiltar wasulan li'irabi a qur'ani, yu'addi ila tahrif al-ma'na, zai iya kawo jirkita ma'ana, an maqasidihi, daga manufar ma'anar. Wa misalu zalika qawluhu ta'ala, misalin wannan Allah maɗaukaki ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Falau nusiba kalimatul ulama, da za a yi wa kalmar ulama fataha a madadin dhamma, wa rufi'a lafzul jalala, sannan a yi wa sunan Allah shine lafzul jalala ai masa dhamma, lakana tahrifu, to da wato karkatar da ma'ana da ya tabbata. Domin innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, lallai waɗanda suke jin tsoron Allah daga bayinsa su ne malamai. Innama yakhsha Allah, Allah, da za ka canja wannan ya zama innama yakhsha Allahu, karkata bari kawai, da Da zaka ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama, to da ma'anarsa waɗanda Allah yake tsoro kawai a bayinsa su ne malamai. Ka taɓa jin wannan magana? Barna ta yi ko ba ta yi ba? Saboda haka Allah yana nufin ya ce wanda suke tsoronsa su ne malamai kawai. To idan ka canja wasalin, to zai koma cewa waɗanda Allah yake tsoro daga bayinsa su ne malamai kawai. Subhanallah, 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 subhanallah. Saboda haka shi Ibn Atiyya ya kawo wannan misali, ya ce kaɗan daga cikin misalai. Akwai misali na biyu.
Wani sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.